Duk wannan shugabannin da kuke ji a duniya ana yaban su na zamanin wannan daga shekaru 100 zuwa yau, ba shugabannin musulunci ba ne. Kaddafi shugaban musulunci ne? Menene? Ai kuɗin 'yan ƙasa ya masu investment, ya juya su suka zama suka ƙaru, kuma ya raya 'yan ƙasai. Mara gida ya mishi gida, mara gona ya mishi gona, mara mata ya mishi mata, mara aikin ya bashi aiki. Ya baka kuɗin baka ma ya aikin ba, tunda ƙasar ku da kana da kuɗi, ai kai hedi a maka aiki ba kai aiki. Shine adalcin wa, ba wani abu ne da kuke yi. Saudiya baka ganin talaka, ai kuɗinsu ne ake ɗauka ana musu aiki. Harajin da Saudiya take karɓa ya linka na Nijar sau 100, amma da yake kuɗin suna samuwa baka damu ba. Yanzu ka huta daga ƙarfe 8 ka dawo da magariba gida, an yi sallar magariba da kai, amma ka zo da miliyan 1, wani ya zo da jika 700, ya zo da jika 400, sai aka zo aka ce maka akwai haraji na jika 50. Ka ba san jika 50 ta tsiya ce, amma ka zo da jika da 50, ka zo gidanka an ci maka bashin 300, ina za ka samu kuɗin ka cika? Kuma yau ce da ka bashi 100, ba dole ba ku faɗa. Ka gane? To wannan shine adalci, a ɗauki kanwar baƙi a ba awakin baƙi ruwa. Tanja Mamadu da ake ta cewa kai Tanja ya kyauta nan cikin gudan ai can Tanja kamar kun ce radiyallahu anhu, ba haka ba ne? Ba ha Qur'ani da hadisi bai sa a gaban shi aiki da shi. A'a, iya abin da ya sa a gaban shi, yace dan Niger ya muri ƙasar shi abin da daidai ƙarhin ƙasar shi. Ya je ya nemo cana su tona isansi, ya ce in an samo shi za a saida shi dala 80, shi kenan kowa sha mai a dala 80 ko dala 60 a wuce wurin. Ana babu isansin, ya ce a akwai, ya je ya nemo aka sami isansin, masu cewa babu ya tabbata ƙarya ce babu. Sai ya zamanto Tanja ba wani ƙur'ani ke karanta ba, ba limamin juma'a ba ne, ba masanin addini ba ne, ba ma wannan ba ne, kawai musulmi ne ordinary irin na kowa. Amma he ga al'umma tana karɓar Tanja tamkar take karɓar babban malami a makaranta. Haka ne? To da wani ma ya yi irin wannan, duk wannan ƙiyayya da zage-zagen, a'a, shi da ya zo daman ba da fikirar kuku amana ba, tun a can wurin uwayen shi da suka ɗauke shi sun ce mishi ku ba mutane bane, kuma sai yarda ba mutanen bane. To kuma kai ka zo kana mulkin ba mutane ba, su kuma mutanen nan sai da ka je garuruwan su ƙofa ƙofa ku zaɓe ni. Ya za ka musu wanda su yarda kai? Ka gayyato wanda in suka zo za su kashe su, za su talauta su, za su wannan ɗinsu. Ya za su amince maka? Suka ɗora suka ƙaƙƙara ma duniya haraji kan kaza da haraji kan kaza da haraji. Wannan ƙarin da suka yi ba ƙwaya ɗaya da suka yi laihi, da suka ƙara harajin a nan gida yake da babu laihi. To kawai sai a yi harajin sai a kai shi waje. Ku he biyan ba ku gaba inda yake wannan. Amma duk abin da ka san ka biya ka gan shi a aikace a ƙasa. Yaya yanzu yau shekara 60 har yanzu muna jajen hanya, yau shekara 66 da indifenda har yanzu muna da rijiyoyi. Rijiya wannan kankare da kuke takamar wani abin tsiya ce a duniya, an wuce ta tun 1990, ya kamata a daina ta a nan ma Nijar. Ka je hangame mai rami wajen gaba nawa ɗanka yana faɗa, mace da ciki tana faɗa, yau ba talauci ba ne? Ya kamata ce kowa murɗa ruwa zai ya zo a gidan shi ƙauye da birni. Ya kamata ce kowa zai ga hasken lantarki ƙauye da birni, musamman ma Nijar mai arzikin Iraniyan. Ita ya kamata a ce bayan an wuce ƙauyen haka wasu turaku can gehe a raka mai jiran yayi gida ya duk ba bai aka bar mu cikin ƙura da duhu. Na rantse da Allah, idan ka tunkari a jirgin sama, ka tunkari Addis Ababa ko ka tunkari Casablanca, ai ga wanda suke tahowa a jirgi ne in sun huto daga Saudiya. Da Allah in kuka je Istanbul ya kuke tunkari garin? To idan daga Istanbul ya taso zai iskar Casablanca yaya? To idan zai zo Niamey sai ga wani bakin duhu ne za ku shiga. Na rantse da Allah yadda ka san zaka shiga gidan gahiya haka za ka Niamey. Kuma mutum ya tunani ya idan jirgin sama ya kai shi Madina kamar ƙarfe 2. Ai yanzu alai sun tai ka je wanda suka Allah wani wurin kallon fitila hakan nan ana ya haji fada kanka. Da adalci ne suka yi. Wannan Ethiopia me ta yi mu?
Wannan shine adalci. Ba ana nihin adalci wai ka je ka karɓo kuɗi daga wurin kaza ka yi kaza. In bashi kaga an yi aiki a ƙasa, kuma ka gane hatta da Bankin Duniya fa ta yi mutanen adalci. Ka san kiya bankin duniya ba ta baka bashi dan kana da man fetur? A ina ruwan man fetur ɗinka in ya ƙare fa? Talakawa kawai gari kaza in suka zo mutum kaza suke kaza, suna amfani da mutane, yawan mutane ta tabbata wannan mutanen ba ga suna ɗora wani abakan hanya in ana so a gyara ta da hanyar daga an ɗora masu ake a wani a gyara ta ko a ga mota nawa ta wuce, kaza ta nawa ta wuce. To da yawan wannan motoci in suka yi analysis sai su ce kenan kullum za a iya samun kaza, za mu ba da bashin a yi kwalta shekara 10 an tara kuɗin mu a fara ba. To mu in aka je aka karɓo kuɗin yin kwaltai, duk kwaltar da ɗan Nijar zai karɓo, misali kwalta daga nan zuwa Tirmini, kwalta daga nan zuwa Guna, kwalta daga nan zuwa Murya, ba ta da bambanci daga kwalta daga Jidda zuwa Makka. In dai bashi za karɓa, yadda za kala ɗaya za a ba ku. Ba kawai bambanci express ce, autoroute ce, ko ku ƙwaya ɗibi hannu ɗaya ce. In mai hannu ɗaya ce, faɗinsu ɗaya, kabirinsu ɗaya, gwane qualité ɗinsu ɗaya. To mu in muka karɓo daga metir 12, daga fari ana buƙatar shidda da cikin kwalta ne, daga shidda wani ana buƙatar biyu wajen kwalta inda za a yi gare, daga can ya zama gidajen mutane. To mu muka karɓo metir 14, sai mu zo mu ce a yi metir 8. Nawa ka cinye? Shida. To daga nan yanzu da Allah metir shida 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 zuwa Maradi, kuma duk kilon kwalta ɗaya miliyan 100 ne. Da Allah aka hudda wannan bibi nawa aka hudda? To in aka zo ba karan nan kaɗai ke sata ba, in aka zuba zero wannan garda garda kamar daga an yi ta hanyar magare ko, to ita asalin ta zero ne, kwaɗinta a ce ya yi haka ya kai 12 ko 14, kuma ita ɗin ta zama zero, sannan a kalilon mai kabrin inci 20 a ɗora. To kai ko inci 7 ba ɗora gaba, amma ɗora lilan ba. Yanzu in aka ba ku shekara 10 za ku fara biya, kina a rubuce in an yi ta a 2010 za ku fara biya zubin farko 2020. To ku 2020 ɗin har kun je neman ramcen a sake ta, daman ba ku yi ba, kun zuba wani bakin mai ne kawai. Shi bankin mahaukaci ya riƙa mamakiya. Wannan rutu shine muka ce an ce an yi gashi mun ba da kuɗin shi, kuma gashi ba a fara biya ma an zo neman bashi shi. Allah samu gani. To wannan shine dai wannan Imamul Adil wa shabun da matashi na sha'a fi da'atillah, wanda ta sawa shi ma a cikin biyayya Allah. Wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajid, mutumin da kawai shi zuciyar shi ta alakanta da masallaci. Ka gane ko? Sannan wa rajulun, da wani mutumin da yake da'atuhu imra'atun zata mansibin wa jamalin, ma'abuciyar daraja da kyau, kuma ita ce ta kira shi. Ka san ba abin da yake da daɗi mace ta ce kai ita ce ta zo da kanta take buƙatar ka, ba kai ka je kana shakkai ta yarda ko ba ta yarda ba. Ko to da ta zo din kace mata inni akhafu Allah, ni tsoron Allah niki. Wa rajulani, da mutane guda biyu, tahabba billahi, wanda suka so juna dan Allah, ijtama'a alaihi, suka dan haka, wa tafarraqa alaihi, suka raba haka. Wa rajulin, da nan da mutumin da yake tasaddaqa bi sakati, ya ba da wata sadaka, ya ɓoye sadaka hatta la ta'lam shimalu ma yunfiqu yaminu, har hagun ɗinsa ba ta san mi dama shi ta ba da ba, dan ɗan nan ɓoya kenan da ya haka da dama ya ji muko haka yayi, bai kilga ba, da ya kilga a hagu da ta sani ko ai an hada su za su kilga ko, to da ya ɗauko bai kilga ba sai ya haka, ita dai hagun ba ta san ba me aka ba da. To wanda irin wannan sadakai yana cikin inuwa al'arshi, da kuma mutumin da shi wannan mutumin shi Allah ya ambata, an gane ko, da aka mushi wa'azi har sai ya zub da hawaye. To wannan su ne mutanen kirki. Wa amma malaka cewa wa amma in shirahi sadari lil hukumi qadari, amma abin da ake kira in shirahi sadari, yalwata maka ƙirji dan hukunci na kadara. Fal insanu alladhi sharaha Allahu sadrahu lil hukmi kauni, dan adam din da Allah ya buɗa mashi kirjinsa domin ɗauka hukunci kauni, tajiduhu radiyan bi qada'illahi, zaka same shi ya yarda da duk abin da Allah ya hukunta mishi.
An gane ko? Radiyan bi qada'illahi, sannan wa qadarihi, kuma yarda kaddarar Ubangiji, duk abin da ya sabka akan shi. A'a, ba an ce ba in ya rishin lahiya ya ce to na rishin lahiya tawa maye ne kama ni, wani rishin lahiya tawa wani ne ya sa mu dido, wannan aini ne da kuɗi na sai kare, wani ne mun kaza, duk ba zai faɗi wannan ba. Sai ce Allah ne ya ba da, Allah ne ya karɓa, yanzu muna jiran kuma zai kawo, Allah ba zai azabtar da mu ba. To za ka ga in ka samu wannan inshirahi sadari na kauni, za ka kana karɓar yardar Allah, kana kuma nutsuwa. Yana mutum zaka ce ana Abdullah, ni bawan Allah ne, wallahu rabbi, Ubangiji Allah shine Ubangiji na, ya fa'alu ma ya sha'u, da abin da ya ga dama zai yi, ba he wanda ya mini daɗi ba, ba he wanda bai mini daɗi ba, komi ma zai yi. Hadar rajulu, mala ya ce wannan mutumin, allazi ala hazihi hali, wanda yake kan wannan ɗabi'ar, sayakuna da'iman fi sururi, za kowane lokaci a cikin farin ciki, bai da bakin ciki. An gane ko? Ba shi da bakin ciki, kuma ba shi da damuwa, ba shi da wani wannan, saboda mi? Ya sallama ma komi ga Allah. In mai daɗi ya zo, daga Allah yake, in kishi ya shi ya zo, ya san daga Allah ne. Kamar yadda manzo Allah yake cewa a cikin hadisi ingantacce, ajaban li amril mu'min, abin mamaki ga al'amarin mumini, inna amruhu kulluhu khairul lahu, shi al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne, wa laysa zalika illa lil mu'min, babu mutumin da za a ce komi ya zame mishi alheri sai mumini. In asabatuhu darra'a, idan mumini wani ciwo da talauci da rashin lafiya da rashin jin daɗi da rayuwa ta murɗe ta lalace, kaga shine darra'a, abin da ya bakanta rai, ya lalata gaban jiki, yayi kaza kaza ko, wannan mutumin sabara, sai ya yi haƙuri da wannan abin da Allah ya ɗora mishi, fa kana khairan lahu, sai wannan abin da ya ɗora mishi na talauci na rashin lafiya sai ya zamanto alkhairi ne. Ya yarda Allah ya ɗora mishi, da ya taɓa lafiya, yanzu dan Allah ya kawo mishi rashin lafiya, ba mamaki ba ne, kuma ba zai zargi Allah ba. Na shekara 40 ina lafiya talau, sai kuma aka samu shekara 2, 3, 5 ba da lahiya. To kaga abin da ya na lahiyar ya na rashin lahiya, yanzu sai in karɓi kadarar Allah. Wancan lahiyar in mukiya ne tun ba yau ba suke kina, wani ma kafin a yi kai na kinka ko, amma suka da kiyayyata su Allah ya tsare ka shekara 40, 50 lahiyar kalau, sai daga baya ka kai 55 ka samu ciwo, sai ka ce a yanzu ne mukiyan suka ganka, duk da ba su ganka ba, yanzu ne mayan suka ganka. Mayan kana ɗan shekara 24, 20, 19, nama mai kyau lahiyayye, sai yanzu da ka yi gwangwane naman naka ya tauri, ko da haka ba ci ba. Shi mayan dan bai da hankali ya riƙa tarban ɗan shekara 50, 70, 60. Kaga wannan ma duk wani wannan ne. To sai zai zama to alkhairi gare shi. Wa in asabatuhu sarra'a, in kuma horin ciki ya same shi, shakara, sai ya amfani da horin cikin ya bautawa Allah, ya gode ma Allah. Fa kana khairan lahu, sai shi wannan alherin ma sai ya zame mishi alheri. Kaga daɗi ya zame mishi alheri, rishin daɗi wa ya zame mishi alheri. Sai ce to wannan shine mumini. Idan sharaha sadaru, idan Allah ya yalwata ƙirjin mutum, ya'ani tawassahu, ya yalwata shi, wa tahayyahu, ya inganta shi, ya girmama shi, ko ya sanya mishi karɓa li hukumin lahi shari'i, ga hukuncin Allah na shari'a, wal qadari, da hukuncin Allah na kaddara, la yudiqu bi ahkamil lahi, baya samun wani kunci dangane da hukuncin Allah. An gane ko? Itlaqan, kai tsaye za abin wannan abin da aka ce in kana samu inshirahi sadari na kadara kauni da na kadara shari'i, to komi zai zo maka a sauƙi. Sai ya ce wannan kai tsaye wanda ya fara cin wannan lambar yaban shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne ya cika duk wannan abin. Wa ashadduhum qiyaman bi da'atillah, yahi kowa a cikin halittar Allah tsayuwa da biyayya ga Allah. Wa aktharuhum sabaran, yahi duk duniya haƙuri. An gane ko? Ala aqdarillah, akan kaddarawar Ubangiji. Ma za fa'ala nasu bihi hina qama bid'awati, me mutane suka aikata wa Annabi sande tashi yana da'awa, yana kiransa a bautawa Allah shi ɗaya? Akwai ƙaramin musiba, akwai musiba babba da karama da manzon Allah bai ganta ba? Babu ita. Wa ma za yusibuhu min al-amradi, menene bai samu manzon Allah ba na ciwuka? Hatta innahu yu'kau kama yu'kau wana rajulani.
Minna sai da manzon Allah duk abin da kake zaton ya same shi sai da ya same shi. An gane ko? To wannan dai a taƙaice, alam na shira laka da Allah ce haƙiƙa mu mun yalwanta ƙirjinka, wa wadda'ana anka wuzrak, kuma mun sabke nauyin da yake dauyaya bayanka. Wani nauyi ne yake nauye bayan manzon Allah sallallahu alaihi?